Wayyo Allah, a rayuwa ka saka.
Zona, zona, muna karki daga wayar.
Abba.
Ba ni wayar, ba ni. Munafaka. Ye? Kin ji wayar ƙofar gida. Na ce kin daina ƙofar gida.
Abubakar.
Yawa, ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Dama kai ne kai waya ne?
Eh, ni ne wallahi.
Ikon Allah. A'a. To ai in Alhaji ga shiga ta kamala, ga mutunci, ga komai. Kuma a zo wajen yarinya budurwa irin wannan kuma a tsaya ana buga waya daga waje.
Gaskiya ne.
Ai yanzu yadda kake haka ɗin nan. Allah na tuba. Da ka zo kalle ka za ka ina cikin gidan ai ba wani abu.
Gaskiya, alhamdulillah.
Da kai lan kai sallama ai shikenan.
Allah sarki.
Ka gani, amma waya Allah na tuba aka baya damar kuma a ce in an zo waya za a dinga yi. Ai kaga wani ba zai iya faruwa.
Akwai hadari gaskiya.
Gobe ba san waya zai zo kuma ya buga waya kawai yarinya ta fito.
Wannan gaskiya ne Insha Allah rabbi ba za a sake ban Allah yadda.
To wannan shine abin gudun. Yawwa.
Nan gaba in na zo zan aikata abin da ka nuna min ɗin nan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. Amin.
Kuma wannan ya daɗa bani ƙwarin gwiwa. Yanzu ina komawa gida zan sami su iyayena.
Eh.
In gaya musu cewa su zo.
Yawwa.
Gemu ya ga gemu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To wannan abin da ka faɗa dama da baka je wajen ba ni ma nan zani.
Alhamdulillah.
Eh, da baka je ba nan zani.
An gama.
Kaga yanzu wannan dama shikenan, ni abin da nake buƙata kenan.
An gama wallahi.
To na gode.
To madalla.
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 Ga huta lafiya.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Madalla. Sadiya, Sadiya.
To yau dai kayi aron gama da Abba na, ya ka gani?
Yau na ga abbanki ya ganni kuma. Kuma baki sani ba. In haka ce an aka ce haka iyaye suke da an zauna lafiya.
Sosai.
Wallahi tallahi wannan dattijo ya burge ni yanda ya kamata, kuma ni ma zan masa halacci. Zan masa halacci.
Sosai.
To ni abin da nake faɗa ba da wata doguwar magana nake so ba. Ba so nake a maida min gida ya zama sai ka ce inda za a zo a duka yin layi an zo wajen yata ba, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, ba na buƙatar wannan. Wanda duk zai zo wajen yarinyar nan in dai ba magana aure ba ne, don Allah kada ya ƙara zuwa. Don Allah in kwa ya zo to a tabbata shi ne kuma zai fito manyansa a zo ya magana aure, shikenan.
Ikon Allah. To ni wa Alhaji magana kullun saboda Allah, magana kullun akai na guda ɗaya. Ni ya zan yi ne da wannan da abin nan ne.
To ni ba na son dogon magana, wannan abin da gaya miki a kansa nake so a tsaya. Kowaye zai zo in dai ba magana aure ba ce za a yi daga zuwansa, to Allah to annabi a bari a fita daga wannan batu, a bar shi kawai ya wuce, kada ya ƙara zuwa, shikenan.
Auren fa yanzu idan aka ce mutum gaggawa fitowa zai iya sa fa iwari domin ba su shaku ba.
Alhamdulillah, ya ware mana, ya ware mana, abin da nake buƙata kenan. In bai ware ba ai ya warware min yarinya ko. Nace in bai ware ba ai ya warware min yarinya, na sa ku shikenan, kuma ni an bari ma ku shikenan. To bana buƙatar wani abu, wannan shine abin da na gaya miki, kuma a kansa nake so a tsaya. Kin dai ji abin da na gaya miki? Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
To sarkin kulle.
To magana za ki gaya min kenan. Wato magana za ki gaya min kenan, ina so in sa gidana a tsari, ke kuma kina neman ki gaya min magana, har kina gaya min wani mijin kulle. To in ban yi kulle a gida ba ina zan yi kullen? Gaya min ina zan yi kulle. Wani gidan zan tsallaka in je yi kulle? Ko nan gidan zan haura katanga in je ina musu kulle? Haka ake yi? To na gaya miki, iya wannan nake buƙata, ba na son ƙarin wata dogon magana. Wannan kenan, kuma an yi an gama abin da za a yi kenan.
Saboda Allah Alhaji da kulle za a samu mijin aure.
Na ce kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba? Kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba? In sake maimaitawa ne?
Na A'a ba shi na fahimta din dai.
A'a.
Amma dai ba yanzu ba.
To ni zan a'a, kamar yaya?
A
Hajiya. Na ce kamar yaya, a yanzu ba za a yi ba kenan? Ba za a yi abin da na ce din ba kenan ko yaya? To shi kenan. Sai a kawo min mutumin ajiye min ko ma waye ya zo ya zauna a gani in ƙara ganin sako ba kenan, bayan ba auren ta zai ban ƙara gani. Tunda abin da ke zama haka.
ni na su irin wannan mutum wallahi tallahi. Kullum faɗa kullum faɗa saboda Allah da Annabi. Yarinya ƙwaya ɗaya. Ka hana mu saka ita, ka tsananta mata, ni ka tsananta mu. Ya za a yi saboda Allah na ba ci yarinya za ta kulle yarinya, ta za a yi mijin ya fito? Ai shikenan, ai dai mu gani. Allah ya ba mu sa'a. Zai shiga ciki.
Sannu ku da zuwa.
Yawa, barka da yawa, mun same ka lafiya.
Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Yawwa, alhamdulillah.
Ya iyali,
Ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha
duk jama'a lafiya ko?
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
ƙara sutura.
Na'am.
To kamar yadda dai aka sani ga bisa al'ada, ɗanmu, ɗanka, ‘yarka, ‘yarmu, to Allah ya haɗa su da juna.
Na'am, na'am, na'am.
To sakamakon haka muka taho nema.
To da kafin mu tsallaka mu je can, ni dai sunana Alhaji Saminu.
Na'am. Masha Allah.
Kaga ya kamata in ji naku sunayen
Eh,
Eh, gaskiya ne.
kuma in ji daga inda kuke, ku mutanen ina ne.
wannan gaskiya ne.
Eh, tunda kaga wannan shi ya kamata a fara sani, sannan kuma a
Eh, in ya so komai sai ya
Hakan
komai kuma
biyo baya ba.
ne,
sai ya zama wani da gaske.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
komai sai da shimfiɗa.
Gaskiya ne.
Ai, ni sunana Alhaji Kawu Ahmadu,
Gaskiya ne.
ƙanin mahaifin Alhaji Sule mai sa'a.
Sai mai sa'a.
Eh, yawwa.
Haka, to alhamdulillah. Na'am.
Ni kuma sunan na Malam Bala.
Na'am.
Ƙanin mahaifiyar Alhaji Sule mai sa'a.
Shi ne sai mai sa'a. Alhamdulillah.
To Alhaji, kamar dai yadda muka zo muka gani, mun ga fuska, mun ga guri, kuma mun ga halayya, kuma da yadda aka karɓe mu, mun tabbatar an zo guri na mutuntaka.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Saboda haka wannan yaro namu ya ga ‘yar wajenka yana so, to shi ne wakilto mu domin mu zo a haɗu gemu da gemu.
Alhamdulillah.
Eh,
Alhamdulillah. To abin da ni zan so in sanar da ku.
na'am.
Ni dai bana buƙatar wata doguwar magana. Ko ba haka ba? Iyakar abin da ya kama ni sabon sadaki ya kai abin da ya kamata a bar shi kawai nake buƙata. Kuma bana buƙatar wata dogon magana ko tsawon lokaci. Kaga nan da mako ɗaya? Nan da mako ɗaya in dai an shirya, to ni an gama.
A Alhaji, sakamakon kasan kowace nahiya da akwai irin al'adarsu.
Na'am. Gaskiya ne.
A bayan sadaki, tunda shi ne a kan gaba, da akwai waɗansu 'yan tsaraba-tsaraba da ake da buƙata ne?
Na'am. A'a. Buƙatar me Alaji? Buƙatar me? Ai sadakin nan shine abin da ake da buƙata. Ba tsawwala shi ba, ya kai matsayin da ya kamata ya kai, ya kai yadda aka ce a bayar. Alhamdulillah. Yau me ake nema kuma? Duk abin da yaron nan zai yi bayan sadaki, a to shi dora kansa. Mu koma ce muka yi tilas ai ba. Ba ta wata kuma.
Masha Allah.
Ni abin da ke so da ku yanzu, in kun koma, ku tabbatar mai ku sanan mai cewa na bashi.
Na'am. Alhamdulillah.
Eh, ina shiga gida yanzu zan sanar da su cewa an gama, na bayar, an wuce wajen.
Masha Allah.
Wannan ba wani abu. Eh.
Insha Allah mu kuma za mu zo da lakadan, ba ajalan ba, lakadan za mu zo da
To alhamdulillah.
A
shi.
Na.
lokacin da za mu taho, shi yaro abin da yake magana a kai, mai ƙoƙari mu yi magana kada abin ya wuce mako ɗaya.
Na. Au, alhamdulillah. Alhamdulillah, to ai shikenan.
Masha Allah.
To babu damuwa.
To, masha Allah.
Babu komai. Alhamdulillah, to sai ai mana addu'a.
Yawa to.
To alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam.
To mu annabi salati.
Allah ya kara masa daraja da fadila da wasila da haske.
Amin. Assalamu alaikum. Yawwa. Kai na umma ta ku take?
Tana ciki.
Kira mu ta.
Mama!
Na?
Yawwa. To, alhamdulillah.
Alhaji ka shigo? San da zuwa.
Yawwa.
Ga na Alhaji.
To, an fa kammala komai. Eh. Iyayen Alhaji Sule mai sa'a da suka zo. To su ne yanzu muka tattauna da su muka gama duk abin da ya kamata akan auren shi Sulan da ita Sadiya. Yanzu mun kammala komai mun gama, kuma an gama komai an sa lokacin ɗaurin aure. Kin ga alhamdulillah.
Alhaji daga fita sai magana aure kuma da tsintsiya ba su taɓa kata gidan nan ba.
Yau me ake jira? Ni wani abu nake jira su kawo aka ce da ke?
A muna nema.
Ha, kai ka kama hauka.
Ko ba yawa dai muna nema.
Ba abin da muke nema. Mu abin da muke nema kurin mu ne masu bayarwa, mu ya kamata a bi. To kuma an biyo mu mun bayar, alhamdulillah. Yau me kuma a ciki?
Ka fatina Alhaji ko tsintsiya ba kafa gidan nan ba ba.
Eh.
Au. To kuma shi ke shi kuma abin da kike nema kenan ki. To na dai gaya miki dai wannan da ya riga an yi an gama, gashi nan sun gama komai, mun kulla maganar mu kuma an tattare komai. In kai Salisu, mun gwada miƙa mu wannan ciki.
Ni dai an kusa aurar da mu. Dama duk mun gaji.
Umma, wai me yasa Abba baya sona ne? Duk lokacin da za a sa rana baya sanar da 'yan uwa da abokanan arziki.
Allah sarki, ba san ki ne ba yi ba. Duk uba ba ya sai ga yarsa a gida tana zaune.
Eh. Amin. Amin.
To, tana ga haka da ba komai shi zai yi.
Eh to in dai haka ne da riba. Me mu ne da riba.
Tunda ba kai za a kai ba.
A ke ma din da za a kai ba fa ke kadai za a kai ba. Ai kafa ta kafa ki. Da amana. Zan je in ma ke in ma ba za ki iya zuwa ba, ni zan iya zuwa. Shi ya san waye ni.
To, wannan abu mu dai sai da mu yi addu'a.
Ai.
Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin al'amarin nan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.